الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan Rabi'un al-Akhir, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun je ƙarshen babi na wato sujud, babi wanda ya bayani bisa kan sujudu sahau da sujudu shukur da sujudu tilawa. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan sabon babi, babu salati tatawwu, babi wanda zai bayani bisa kan sallah ta nafila, bisa kan hadisi na 373. Babu salati tatawwu, babi na sallah ta nafila. Salatu tatawwu ita ce sallah wadda ba ta wajibi ba. Duk sallar da ba ta wajibi ba to salatu tatawwu ce. Kenan sallah ce wadda take ta daɗi akan lada ta nafila. Yana cikin hikimar Allah da gwaninta shi a cikin tsara shari'a, ya tsara nafila tare da kowace farilla. Kaga farilla ta zakka, Allah ya tsara nafila bayanta. Zakka ita ce dole mutum yayi, amma sauran sadakoki wannan su kuma nafilfili ne wanda suke tare da waccan farilla. Haka hajji da Allah ta'ala ya yi umarni da hajji da umara, to akwai na wajibi. In mutum yayi na wajibi, yanzu sai ya zama abin da ya ragowa cikin su shine na nafilfili mutum yayi domin ya samu lada. Haka wato da Allah ta'ala ya shari'anta azumi na Ramadan, shine azumi na wajibi na farilla. To bayan shi kuma Allah ta'ala ya shari'anta yin azumin muka na nafilfili, ga sanan su ma barkatai. To haka sallolin farilla da Allah ta'ala ya shari'anta su a matsayin salloli na wajibi, sai ya zama akwai wasu sallolin daban waɗanda su kuma ba na wajibi ba ne, na nafilfili ne. Wannan hikimar da ta sa aka tsara nafilfili tare da kowace farilla, domin malamai, kamar yadda malamai suke bayani, domin idan an samu tangarɗa ko tawaya a cikin farilla, to za a cike ta ne da nafilfilin da mutane suke yi. Farkon abin da za a yi wa ɗan adam hisabi akan shi ranar alkiyama shine sallah. Idan sallar shi ta cika ta yi da kyau, to sauran ayyukan shi ma sun cika, ya samu rabauta, ya dace. Idan sallar shi ta samu tangarɗa, to sai Allah ta'ala ya ce, ku duba ku gani ko bawa na yana da wasu nafilfili. In aka duba aka same shi yana cikin mutane masu ƙoƙari wajen sallolin nafila, to sai a kwaso sallolin nashi na nafila a cike gibi da baraka da tawaya da take cikin sallar farilla. Don haka kenan sallar nafila tana da amfani ƙwarai da duk mutumin da ya samu ikon tsare ta da riƙe ta yayi tai, to tana da amfani gare shi, domin da su ne za a cike abin da ya samu tawaya na farillai ranar alkiyama. Wannan salloli na filfili yana cikin hikimar shi ma malam wajen tsara littafin shi. Bayan ya yi bayani bisa kan abin da ya shafi sallolin farilla, kai tsaye sai ya biyo baya da sallolin nafila, domin ya nuna su ma an shari'anta su, kuma an so musulmi ya dora wato kiyaye su, ya dora yin su. Sallolin nan nafilfili hawan hawan ne, wasu sun ɗara wasu. Duk da dai nafila a sake, malamai sun tattauna kan cewa wace nafila ce mahihiciya duka cikin nafilfili. To wasu malamai sun ce mahihiciyar nafila gaba ɗaya ita ce nafilar jihadi. Nafila ta jihadi ita ce mahihiciya, wadda take bi mata ita ce nafila ta neman ilimi da kuma karantar da shi. Don haka mutum ya shagaltu da neman ilimi ko karantar da ilimi ya hi mutum ya kabarta sallah tun farkon dare ha alfijir ya bullo yana ta ƙiyamun laili, kuma in rana ta bullo ya ta nafilfili. To wanda ya shagaltu da neman ilimi ya fi ka, saboda abin nafilar da yake ta nafilar da kake, matsayin wancan aikin nashi ya fi matsayin aikinka. Yasa idan neman ilimi daga shagaltuwa da karatu yasa mutum bai samu damar yin nafilfili ba, to wannan abin da yake ya mahi nafilfilin. Ba wani abin damuwa ba ne idan yawan ɗalibin ilimi saboda yawan tilawa da yawan ƙwazo wajen muraja'a karatu bai samu yana nafilfili. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wa Abu Huraira umarni ya ɗora yin wuturi tun farkon dare.
Saboda Abu Huraira yana da ƙwazo wajen muraja'a hadisai. Idan ya kwanta, hasan in mutum na tilawa ko yana muraja'a, in ya kwanta kamar ƙunƙu da kyal yake iya hauhaka ya tashi, saboda da kwakwalwar da take aiki, musamman wanda yake karatu ko yake bincike, to ya hi ɗan da ko wanda yake shan wahala da gangar jikin shi. Don shi wannan gangar jikin shi take shan wahala, shi kuma ga kwakwalwar shi take shan wahala. Yasa inda ɗan dako zai kwantawa, ɗalibin ilimi ya kwanta, to wanda ake tunanin kwanan shi ya nauyi shine ɗalibin ilimi. Kwanan shi sai ya yi nauyi ƙwarai, saboda shi ƙwaƙwalwa ce take aiki. A taƙaice dai kenan neman ilimi da kuma karantar da ilimi, wannan yana cikin mahihitan nafilfili. To in ka cire nafilar jihadi da nafila ta neman ilimi da karantar da ilimi, to sai nafilfilin da za su biyo baya su ne nafilfili na salloli. To su kuma salloli kaga kala-kala ne. Akwai nafilfili masu yawa, irin su sallar roƙon ruwa nafila ne, irin su sallar shahewa hasken rana nafila ne, hasahewa hasken wata ta nafila ce, sallar wutiri ta nafila, salloli wanda ake tare da na farilla rawatib na nafila, a ga sunan kala-kala. Don haka cikin nafilfilin wace nafila ce ta na salloli? To sai malamai suka ce sallar da tafi kowace cikin sallar nafila ita ce sallah ta shahewa hasken rana ko hasken wata. Wannan sallar ta nafila ta fi kowace nafila daga cikin nafilfili na salloli. Sannan wadda take bi mata wajen matsayi da daraja ita ce sallar roƙon ruwa. Sannan wadda take bi mata wajen matsayi da daraja ita ce sallar tarawihi. Sannan wadda take bi mata ita ce sallar wutiri. Sannan wadda take biyo baya ita ce sallar da ake yi tare da sallolin farilla rawatib. To haka da sauran salloli waɗanda suke biyo baya. To kaga kenan har cikin nafilfilin ma wasu sun ɗara wasu. Me yasa sallar shahewa hasken rana da ta ruwa ta ɗara sauran? Saboda su cikin jam'i ake yin su. Duk nafilar da aka shari'anta yin ta cikin jam'i, to ta hi wadda ba a shari'anta yin ta cikin jam'i ba. Shi yasa kaga sallar shahewa hasken rana ko hasken wata da sallar roƙon ruwa da sallar tarawihi, waɗannan guda ukun su ne mahihitan salloli na nafilfili. Sannan daga baya sai ka jero wasu a bayansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allah Maɗaukaki ya ce, wala yazalu abadi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana ta kusanto da nafilfili har sai na kaunace shi. In kana son ka zama wali, to ka riƙe nafilfili ba wasa. Nafilfili kamar da suka mafarilla, yanda kake tsara farilla haka kake kula da nafilfili. To yanzu zaka zama waliyin Allah. Allah ta'ala ya ce bawa na baya gushewa yana kusanto ni da nafilfili har sai na kaunace shi. Idan na ƙaunace shi, zan zama ni ne jin shi wanda yake ji da shi, ni ne ganin shi wanda yake gani da shi, ni ne hannun shi wanda yake taɓa taɓa da shi, ni ne kafar shi wacce yake tahiya da ita. Idan ya roƙe ni, wallahi sai na bashi abin da ya roƙa. Idan ya nemi tsari na, sai na tsare shi daga abin da ya nemi in tsare shi. Babu salatin tatawwu, babi na sallah ta nafila. Sallolin nafila gaba ɗayan su kashi biyu ne. Akwai nafila mutlaqa, akwai nafila muqayyada. Nafila mutlaqa ita ce nafila ta sake, wadda kowane lokaci mutum zai iya yin ta matsayin ba lokacin hani ba ne. Akwai nafila muqayyada, nafila wadda take iyakantatta. To ita nafila iyakantatta kashi uku ce. Akwai muqayyada bi sababi, wadda aka iyakance ta da wani dalili. Akwai muqayyada bi zamani, wadda aka iyakance ta da lokaci. Akwai muqayyada bi faridatin, wadda aka iyakance ta da tafarilla. To kaga kenan muqayyada bi zamani, wadda aka iyakance ta da lokaci, shine kamar sallah wallaha. Kaga ba a yin ta sai lokacin hantsi ko lokacin dagowa hantsi har zuwa wato ƙarshen lokacin da rana take karkata, shine lokacin ta na ƙarshe. To wannan an ƙayyade ta da lokaci. To haka daga cikin wadda aka ƙayyade ta da lokaci, ita ma akwai sallar wutiri. Kaga ita ma muqayyada ce bi zaman, dan baka zuwa bayan la'asar kai wutiri ko kuma baka yin wutiri bayan magariba, kenan shi ma yana da lokacin shi. To akwai kuma muqayyada bi sababin, wadda ita an iyakance ta da wani dalili ne, in dalilin ya samu sai a yi ta, in bai samu kuma ba a yinta. Kamar sallar da ake raka'a biyu ta tahiyatul masjid ko, wadda manzo Allah ya ce duk wanda ya shiga masallaci kada ya zaune sai yayi raka'a biyu. To kaga wannan ita muqayyada ce bi sabab, dalilin yin ta shine shiga masallaci, in baka shiga ba za ka yi ba.
To haka ma daga cikin muqayyada bi sabab akwai sallar da ake bayan dawafi, bayan mutum yayi dawafi raka'a biyu da ake yi a wajen maqamu Ibrahim, kaga ita ma tana da sabab. Sabab din nata shine dawafi, in ba dawafi kai ba za ka yi ta ba. To haka akwai wacce take muqayyada bi farida, wadda ita an iyakance ta da sallar farilla ne, kamar bayan kamin sallar asuba ko raka'a biyun da ake, da kamin azahar da ake yi, da kuma bayan azahar, da kuma bayan magariba, da bayan isha. To wannan babin zai karanta mu waɗannan kalolin sallolin. An Rabi'ata bin Malik al-Aslam radiyallahu anhu qala qala lin-nabiy sallallahu alaihi wa sallam sal fa qultu as'aluka murafaqataka fil janna. Daga Rabi'a ibn Malik al-Aslami, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mani sal, roƙanni. Fa qultu, sai na ce as'aluka, ina roƙonka, murafaqataka fil janna, zama tare da kai a gidan aljanna. Faƙala, sai ya ce awa gaira zalika, ko dai wani wannan? Qultu huwa zaka, nace wannan dai nike so. Qala, sai manzon Allah ya ce fa a'inni ala nafsika bi kasarati sujud, to ka taimaka mani a bisa kanka da yawaita sujada, shine yawaita salloli. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisin nan Rabi'a ibn Malik al-Aslami, yaddan Allah ta tabbata a gare shi. Rabi'a sahabi ne mai daraja mai girma, yana cikin sahabban da suke yi wa manzon Allah hidima, yana yi manzon Allah aiki, yana ɗawainiya da kai kawo wajen yi biyan bukatu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙoƙarin aiki da yake yi wa manzon Allah, har ma wani lokaci yana kwana a nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah mutum ne mai karamci, mai ɗabi'u nagari, mai kyawawan halaye. Ran nan ya kawo wa manzon Allah sallallahu abin alwala ya aji. Sai manzon Allah ya ce mashi ya kai Rabi'a, ina son ka roƙe ni wani abu da kake da buƙata a rayuwanka ta duniya in baka. Sal, roƙanni mi kake da buƙata, domin manzon Allah ya mashi kamar sakayya ko akan ƙoƙari da hidima da yake yi mashi. Manzon Allah ya ce ma Rabi'a, ka roƙi wata bukatanka, kai iya tunanin ka ga me kake da buƙata. Haka san duk abin da yake da buƙata manzon Allah yana da ikon bashi shi. To amma ina lissahin Rabi'a da tunanin Rabi'a bai tsaya ba iya wannan duniyar mai gushewa. Lissahi ne irin na manya wanda suke da wato ƙwaƙwalwa mai haske, ba ƙwaƙwalwa mai duhu ba. Wani na sai ya fara tunanin gida, ya fara tunanin mota, ya fara tunanin wane ne. To Rabi'a ba wannan ba ne cikin lissahin shi, tunda dama ta samu sai ya ce as'aluka murafaqataka fil janna. Ni abin da nake roƙonka shine yanda nake tare da kai a nan duniya, to aljanna ma in zama tare da kai. Kaga yana nuna yana jin daɗin zama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yanda yake zama da shi a nan duniya gashi tare da shi kullum, to yana roƙon aljanna ma ya kasance haka tare da shi. To da ya ce wa manzo Allah ina roƙonka haka, manzo Allah shi ke ba da haka? A'a, Allah ne mai ba da haka. Amma abin da Rabi'a yake nihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ikon ya roƙa mashi Allah, Allah ya bashi wannan matsayin. Ceto ne yake nema ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan darajar, ya zama cikin waɗanda za su kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin gidan aljanna. Lalle Rabi'a yayi babban roƙo kuma yayi babban tunani. Faqala, he manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mashi aba ghaira zalika, ko dai akwai wata buƙata wadda ba wannan ba, ina zari kai dai. Za Allah yana tuno mai cewa akwai bukatu da yawa na rayuwar duniya, ka tuno in akwai wata buƙata. Qultu, Rabi'a ya ce nace huwa zaka, shi dai ne kawai nake so wannan, bai da buƙatar komai sai wannan. Idza niltu minkal wudda fal kullu hayyinu wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu. Wani yake cewa, yake ce ma masoyin shi idza niltu minkal wudda, in dai na samu ƙauna daga wajenka, fal kullu hayyin, to ai dukkan komai ma mai sauƙi ne. Abinda kawai nake buƙata ka yarda in samu kaunarka, duk abin da na rasa wannan mai sauƙi ne in dai ka yarda. Falaitaka tahlu, Kai canka da za ka yi zaƙi ka yi daɗi, wal hayatu mariratun, daidai lokacin da rayuwa take da ɗaci, kai kaɗai nike son ka zama kana da zaƙi, ta jima ba ta yi ɗacin ba. Walai taka tarza wal anamu ghidabu, ya ce ina ma da a ce ka yarda da ni ko da duk duniya suna hushi da ni. To abin da Rabi'a yake nihi kenan, in ya samu wannan buƙatar tashi babu wani abin da yake buƙata, komi ya rasa, wato wannan ƙaramin rashi ne yayi ko. Don haka ya ce wannan dai ne nake buƙata. Qala he manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce to yanda za a yi a samu cimma wannan buƙata taka sai ka kama. Haka manzon Allah sallallahu bai ce ba to shi kan an baka. Da kake gani inda wani mutum ne na zamani mai kinkime mai rawani, da kawai sai ya ce a mun baka, saboda su wai lahirar tasu ce. To manzo Allah sallallahu bai taba yin irin wannan abin da wasu suke yi ba na karambani, kawai ka kalli wasu mutane ka ce ka ba su aljanna. A ina ka taba jin haka nan? Don haka manzo Allah sallallahu bai ce ka jibar Rabi'a dan matsayin Rabi'a sahabi ne kuma hidima yake wa manzo Allah sallallahu. Manzo Allah bai ce ba ai ka samu kawai. Yanzu wani sai ka gani ko sallar kirki ba wai ce ya baka aljanna. Don haka dai manzo Allah sallallahu sai ya ce ma Rabi'a to fa a'inni ala nafsika, ka taimake ni a bisa kanka, ka taimaka mani akan kanka bi kasaratu sujud. Kasaratu sujud shine kasaratu sala, da yawaita sallah. Kenan manzo Allah ya faɗa mai babban abin da zai sa a cimma wannan buƙata, ni zan roƙa ma Allah, Allah ya baka wannan, kai kuma sai ka kama da aiki, shine ka yawaita sallolin nafila, ka zama mai yawaita sallo. Wannan hadisin yana nuna matsayin sallar nafila. Shi sallar nafila in mutum ya yawaita ta, ya yawaita ta, yana samun babban matsayi har ya iya zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gidan aljanna. To abin da manzon Allah ya karantar da Rabi'a kenan, yasa nan kasaratu sujud, kasaratu sala. An faɗi sujudi ne saboda dama sallah ana kiranta wani lokaci da ruku'i ko, kamar da Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, wani lokaci a kira ta da sujada kamar yadda Allah ya ce kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, ya ce warruka'i sujud. To dan haka wannan hadisin ya karantar da mu wato matsayin salloli na nafilfili. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaice shi. Cikin hadisin akwai karantar da mu matsayin wannan sahabin da kuma darajar shi da girman shi da wato irin matsayin da yake da wajen manzon Allah sallallahu. Sannan akwai karantar da mu cewa masu yi wa manzon Allah sallallahu hidima cikin sahabbai ba mutum guda ba ne, suna da yawa. Kaga wannan yana daga ciki. Sannan akwai karantar da mu cewa wato sahabbai suna da manuhohi madaukaka, ba kaskantattun manuhohi gare su ba na iya duniya kawai. Sannan akwai karantar da mu cikin hadisin cewa idan mutum yana son ya samu wata daraja to ba rafashewa ake ba da cewa ni jika annabi ne ko dan uwan annabi ne ko na san Shehu wani ko a'a, ba haka nan ba ne. Dagewa ake a dagargaje, sai ka ƙara da jikantakar taka kuma ka dage ka yi aiki. Na kaga wannan sahabin manzo Allah yana da ikon ya ce mashi to shikenan kawai shakuruminka muna haɗe, amma bai faɗa mai haka nan ba, sai ce mai sai ka dage ka yawaita sallolin nafilfili, ni zan roƙa ma Allah ya baka wannan daraja, amma kuma kai ma sai ka kama mani, ka kama mana akan kanka, ka dage da yawan sallolin nafila. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala hafiztu min an-nabi sallallahu alaihi wa sallam 10 raka'at, rak'atayn qabla adh-dhuhr wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da al-maghrib fi baytihi wa rak'atayn ba'da al-isha'i fi baytihi wa rak'atayn qabla as-subh, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lahumā wa rak'atayn ba'da al-jum'ah fi baytihi. Wa li Muslimin kana idza tala'a al-fajr la yusalli illa rak'atayn khafifatayn. Wannan hadisin na Ibn Umar yadda Allah ta tabbata a gare su ya ce hafiztu minan nabi sallallahu alaihi wa sallam 10 raka'at, na kiyaye raka'o'i guda 10 daga ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, raka'o'i guda 10 na nafila. Yace wannan kam ya kiyaye su, manzo Allah sallallahu yana aikata su. Sai ya zana su, ya ce raka'ataini qabla adh-dhuhr, yana yin raka'o'i guda biyu kafin sallar azhar, wa raka'ataini ba'daha, yana yin raka'o'i guda biyu bayan azhar, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'o'i biyu bayan sallar magriba fi baitihi, amma wannan ta bayan magriba a cikin gidan shi yake yin su, wa raka'ataini ba'da al-isha'i fi baitihi, da raka'o'i biyu bayan sallar isha'i a cikin gidan shi.
Wa raka'ataini qabla as-subhi, da raka'o'i biyu kafin sallar asuba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A wata riwaya ta Bukhari da Muslim, wa raka'ataini ba'da al-jumu'a fi baitihi, da raka'o'i biyu bayan sallar juma'a su ma yana yin su a gidan shi. A lafazin Muslim ya ce kana idza tala al-fajr la yusalli illa rak'atayn khafifatayn. Ya kasance idan al-fajr ya bullo to baya yin sallah sai raka'o'i guda biyu waɗanda suke masu sauƙi. Wannan hadisin ya karantar da mu nafila waɗanda ake ce ma arrawatib, kenan nafilfili wanda suke tare da sallolin farilla. Kenan wannan yana cikin nafila muqayyada, muqayyada bi faridatin, nafila wadda aka iyakance ta tare da sallar farilla. Shine Abdullahi Ibn Umar yake ba da labarin cewa manzon Allah yana yin raka'a biyu ne kafin azhar. To kamar wanda wata riwaya ta ambata cewa raka'a huɗu yake yi. Kenan wannan riwaya ta Ibn Umar ta nuna raka'a biyu yake kamin azhar, sannan yana yin raka'a biyu bayan azhar. Sannan wata riwaya ta nuna raka'a huɗu manzon Allah yake bayan azhar. Don haka kamin azhar da bayan azhar mutum yana iya yin raka'a biyu kuma yana iya yin raka'a huɗu huɗu. Wannan duka ya tabbata. Wa raka'ataini ba'da al-maghribi fi baiti, da raka'o'i biyu da yake yi bayan sallar magariba a gidan shi. Kaga kenan an tsallake la'asar ko? Wannan yana nuna maka sallar la'asar ita ba ta da ratiba, ba ta da wani sallah na nafila ratiba wanda ake yi kahinta ko bayanta. Amma hadisi zai zo yana karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu ya ce ku yi sallah raka'a huɗu kamin la'asar, ko kuma Allah yayi rahama ga mutumin da yayi sallah raka'a huɗu kamin la'asar. To wannan ya nuna ma ita nafila ta ba ratiba bace, tana cikin nawafil mutlaqa. Kenan nafila ce sake wadda ba muqayyada bace bi farida. Dan haka ita tana cikin kasan wancan nafilfili waɗanda suke mutlaqa. Wa raka'ataini ba'da al-isha'i fi baiti, da raka'o'i biyu bayan sallar isha'i a cikin gidan shi. Wa raka'ataini qabla as-subh, da raka'o'i biyu kafin sallar asuba. To wannan riwayoyin sun nuna kuma yana daga cikin abin da ya dace mutum ya sanya wasu sallolin shi na nafila a gida, ya dora yin su a gidan shi. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lahumma wa rak'ataini ba'da al-jumu'a fi baitihi, da raka'o'i biyu bayan sallar juma'a a gidan shi. To kuma akwai riwaya da ta nuna bayan sallar juma'a raka'a huɗu ita ma. Da haka duka wannan sun tabbata. Har wasu malamai suka ce idan a gida mutum za ya yi sai ya yi raka'a biyu, idan a masallaci za ya yi sai ya yi raka'a huɗu. Wali Muslim kana idza tala al-fajr la yusalli illa rak'atayn khafifatayn. Ya kasance idan al-fajr ya bullo baya yin sallah sai raka'o'i biyu masu sauƙi, kenan saboda baya tsawaita karatu cikin su. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana la yad'u arba'an qabla adh-dhuhri wa rak'atayn qabla al-ghadati. Rawahu al-Bukhari. Daga Aisha idan Allah ta tabbata gare ta, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance baya barin raka'o'i guda huɗu kafin sallar azhar da kuma raka'o'i guda biyu kafin sallar sahiya. Rahul Bukhari. Kaga wannan riwaya ta Aisha ta ce raka'a huɗu ko? Ita kuma waccan ta Ibn Umar ta ce raka'a biyu kafin azhar. To kuma dukkanin su ingantattu ne, babu wani cin karo tsakanin su. Kowa ya ba da labarin abin da ya gani ne. Shi Ibn Umar raka'a biyu ya gani, ita kuma Aisha raka'a huɗu ta gani. Wannan kuma ya nuna duka ana yi kenan. Kamin azhar ka iya yin raka'a huɗu, ka iya yin raka'a biyu. Wa anha radiyallahu anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai kasance ba a bisa wani abu na nafilfili da ya fi tsananta kulawa da shi sama ga raka'o'i guda biyu na alfijir. Muttafaqun alayhi. Wa li Muslimi raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'i biyu na alfijir sun fi duniya da abin da ke cikin ta. To wannan sallolin guda biyu wanda ake ce raka'atan alfajr, kenan ana ce masu raka'atan alfajr ne saboda ba a yin su sai bayan bullowa alfijir, sai alfijir ya bullo ake yin su. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsananin kulawa da waɗannan raka'o'in guda biyu. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya tsawaita karatu cikin su, sauƙaƙa karatu ma yake yi cikin su.
Kenan suna cikin salloli wanda manzon Allah baya barin su ko a gida ko a balaguro, ko cikin balaguro ne manzon Allah sallallahu yana yin su. Wannan nafilfilin kenan raka'a biyu bayan bullowa alfijir kamin sallar asuba, wannan kan manzon Allah sallallahu bai kulawa da wani abu na nafila ya tsare shi ya bashi muhimmanci ya dora yi sama ga yanda yake kulawa da su. Kamar yadda wannan wato riwayar ta Aisha ta ce babu wani abu na nafila wanda manzon Allah yake tsananin kula da shi sama ga wannan raka'o'in biyu, saboda kulawar da manzon Allah da yake yi da su, har ma lokacin da sallar asuba ta wuce manzon Allah sallallahu yana tare da sahabban shi, sun dawo daga yaƙi sun kwanta su huta, an sa Bilal ya kula da lokaci, shi ma kwana ya ɗauke shi, ba su halka ba sai da zahir rana ya bige su, suka halka a daidai wannan lokacin sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan rak'atan al-fajr bayan rana ta dago sosai. Kenan wannan yana nuna yanda manzon Allah yake bata muhimmanci, yake kula da ita. Dan ko cikin balaguro, kaga cikin balaguro bai kamata ba mutum ya zo yana nafilfili. Kamar ka yi balaguro kawai kana ƙasar kuma kana nafilfili, to kawai irin mutum ne. Abdullahi Ibn Umar ya Allah tabbata gare su ya ce in dai har zan tsayawa nafilfili yau kawai in cike salloli na ma, in dai har zan tsayawa yin nafila to in ciki kasa akwai masu ƙoƙari sai ga mutum yana kasaru kuma yana ta nafila. To an kawai cike ma kamata kai tunda aka da damar yin nafila. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya sallolin nafila wanda suke tare da sallolin farilla idan yana balaguro, amma raka'atan al-fajr wannan bai barin ita, yana yin. Kenan wannan ya nuna raka'atan al-fajr ita ce wanda yake cikin balaguro ko yana yin kasaru ko bayan kasaru, ita raka'atan al-fajr ya samu ya dora yin ta. Don manzo Allah bai taba barin ta ba a rayuwar shi, ko a gida ko a balaguro. Amma sauran nafilfili to in dai zaka yi kasaru barin su zaka yi, saboda rangwame ne Allah ta'ala yi ma mai balaguro. Kuma wannan riwayar ta Muslim ta tabbatar mu da cewa wannan raka'o'in guda biyu suna da matsayi, suna da falala, domin kan manzo Allah sallallahu ya ce sun hi duniya da abin da ke cikin ta. Wa an Ummi Habiba Ummul mu'minin radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu man salla 12 rak'atan fi yawmihi wa laylihi buniya lahu bihinna baytun fil janna. Duk wanda ya salla raka'a 12 cikin yinin shi da daren shi, to za a gina mai gida a aljanna da su. Rawahu Muslim. Fi riwaya tatawwu'an, a wata riwaya duk wanda ya raka'a 12 na nafila. Wa Tirmidhi nahu, Tirmidhi yana da kwatankwacin wannan riwaya, wa zada arba'an qabla adh-dhuhr, ya ƙara kenan ya tafsili ya faɗe su, ya ce raka'a huɗu kamin azhar, wa raka'ataini ba'daha, da raka'o'i bi bayan su, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'o'i bi bayan magriba takwas kenan, wa raka'ataini ba'da al-isha'i, da raka'o'i bi bayan isha'i 10 kenan, wa raka'ataini qabla salati al-fajr, da raka'o'i bi kafin sallar asuba 12 kenan. Su ne waɗannan raka'o'in duk wanda ya kiyaye su yayi su a cikin yinin shi, to Allah ta'ala zai gina mai shirgegen bene a aljanna. Walil khamsa anha man hafaza ala arba'in qabla adh-dhuhri wa arba'in ba'daha harramahu Allahu ala an-nar. Duk wanda ya kiyaye akan raka'a huɗu kafin azhar da raka'a huɗu bayan ta, to Allah zai hana shi shiga wuta. Harramahu Allahu ala an-nar, Allah zai haramta shi akan wuta. Kalmar harrama ma'ananta mana. Don haka shi zancen shiga wuta gare shi babu wannan zancen. Allah zai haramta mashi shiga wuta, shi haramun ne shige ta. To kaga a lahira kuma gida biyu ne, in kai baka shiga guda ba to gudan zaka shiga. Da kaga lahira an waye gari baka shiga ba aljanna, kawai babu dama shiga kuma, to wuta ce zaka shiga. Babu inda mutum zai makale a ce shi ba wuta ba shi ba aljanna ba. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Mahallaini kullin nafsi laysa siwahuma litaksib aw faltaktasib ma badalaha. Gida biyu ne kadai. Wannan malamin ya ce ka faɗa ma zuciyanka ka ce mata babu fa wani, su kadai ne. Don haka ta yi aikin kirki ko kuma ta yi ɗanyen aiki, iya abin da ya bayyana a gare ta. Fa bin Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, rahimallahu ra'an salla arba'an qabla al-'asr.
Allah yayi rahama ga mutumin da yayi sallah raka'a huɗu kamin sallar la'asar. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa hassanahu wa Ibn Khuzaimah wa sahahahu. Wannan hadisi duk da malamai suna tattaunawa akan ingancin shi ko rashin ingancin shi, to amma dai karɓaɓɓen hadisi ne. Malamai sun yi hukuncin cewa abin da yake cikin shi ma'ana ne mai kyau. Na haka isnadin nashi ko da an samu matsala, to wannan mai malaman hadisi su ne za su tattauna ta. Amma abin da yake cikin hadisin, manzo Allah sallallahu ya ce Allah ka yi rahama ga mutumin da yayi sallah raka'a huɗu kamin la'asar. Wannan nafilai tana cikin nawafil mutlaka kamar yadda ya gabata. Kenan ita la'asar ba ta da ratiba kahinta ko bayanta, amma dai tana da nafila mutlaka, mutum ya iya yi kahinta, bayanta kuma yana cikin lokacin da an hana yin sallah ma kamar yadda ya gabata. Wa an Abdullahi bin Mughaffal al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sallu qabla al-maghribi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ku yi sallah kamin magariba, sallu qabla al-maghribi, ku yi sallah kafin magariba, sallu qabla al-maghribi, ku yi sallah kafin magariba. Thumma qala fi salisa, sannan ga cikon na uku sai ya ce liman sha'a, ga wanda ya ga dama. Karahiyata an yattakhidha an-nasu sunnah, domin kyamar kan mutane su riƙe ta matsayin sunna. Don da manzo Allah sallallahu ya ƙyale iya haka nan, to da za a samu malamai masu sharhi su ce ai umarni ne, umarni kuma dole ne, saboda haka ya zama dole kafin magariba mutum ya sallah. To sai manzo Allah sallallahu ya bayanin cewa to amma wanda ya ga dama. Kenan wannan hadisi ya nuna mama matsayin yin sallah ta nafila kafin sallah magariba. Kamar yadda wani hadisi yake cewa baina kulli adhanaini salatu, tsakanin dukkanin kiran sallah biyu akwai sallar nafila. Abin da ake ni da adhanaini shine kiran sallah da iqama ko? Duk tsakanin kiran sallah da ta da iqama akwai nafila. Baina kulli adhanaini salatu. Kenan ga wanda ya ga dama, duk in an kira sallah kamin ta da iqama to ya iya yin nafila. Wa fi riwayatin Ibn Hibban anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam salla qabla al-maghrib rak'atayn. A wata riwaya ta Ibn Hibban, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallah kahin sallan magariba yayi raka'a biyu. To ya aikata kuma ya ce ayi. Wal muslimin an Ibn Abbas qala kunna nusalli rak'atayn. Ibn Abbas ya ce mun kasance muna yin sallah raka'a biyu ba'da ghurubi shamsi, bayan faduwar rana. Wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya rana, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ganin mu. Falam ya'murna wa lam yanhana, bai mamu umarni ba kuma bai hana mu ba. To kaga wannan sunna ta kaririya kenan. To abin da wannan riwayoyin suke nihi duka da Ibn Hajar ya ambata, ita wannan nafilai da ake kamin magariba sunnoni kala uku duka sun tabbata a kanta. Sunna qauliyya, manzon Allah ya ce sallu qabla al-maghribi ko? Sunna fi'iliyya, manzon Allah yayi da kanshi. Sunna taqririyya, manzon Allah ya ga ana yi ya tabbatar. Dama sunna kala uku ce, akwai qauliyya, akwai fi'iliyya, akwai taqririyya. Qauliyya shine manzon Allah ya faɗi ya ce ku aikata. Fi'iliyya shine yayi a aikace a ga yana aikatawa. Taqririyya shine wasu su yi gaban shi ya ƙyale su. To duka wannan kalolin sunna duka sun tabbata cikin wato hadisin sallan nafila kahin magariba. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, kenan wannan nafila ta kahin magariba ya nuna tana da ƙarfi ko? Tana da ƙarfin gaske, da an kira sallan magariba kamin a tada sallah ka samu kai raka'a biyu. Amma sai dai duk da ƙarfinta kuma ba wajibi bace, ba dole bace, kuma ba amma so ba musulmi ya ɗauke ta matsayin wajibi wanda zai yi ta yi kullum. A abin da ya shi ne kaɗan ɗora barin ta wani lokaci, shi ne mahihicin abu. Kakka dake ka yi tayin ta babu kyakkyamci, ta zame maka wannan nafila ka kama farilla. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallama yukhaffifu ar-rak'atayn allatayn qabla salati as-subh. Daga Aisha tace annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana sassauta raka'o'i guda biyu waɗanda ake yi gabanin sallah asuba. Hatta inni aqulu, Har sai da ni nake cewa a qara'a bi Ummul kitab, wai ya ka karanta Fatiha. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin na Aisha yana nuna manzo Allah sallallahu yana sassauka rak'atan al-fajr ko? Rak'atan al-fajr dama yana cikin abin da ake so da su, mutum ya sassauka su, yayi su a sauƙaƙe. To kuma sauƙin ba nuna kuma ka zo ka bubbuga su kawai kai da kanka baka san me kai ba, ko ka koma kwankwanto wai ka duka ko baka duka ba. Domin saboda natsuwa rukuni ne kamar yadda ya gabata a cikin sifatus sala, rukuni ne cikin rukunnan sallah ka samu natsuwa cikin wato yankuna na sallah. Don haka ba daidai ba ne ba mutum ya zo ya bubbuga ta, amma kuma mutum ya zo ya ta tilawa ya ta muraja a cikinta, wannan shi ma ba daidai ba ne. So ake ta zama wato ka sauƙaƙa ta kuma ka kyautata ta, sauƙaƙawa da kyautatawa. To manzo Allah sallallahu ya kasance yana sassabta ta, har Aisha tana kwankwanton wai ya karanta Fatiha. To shine malaman Malikiya suka ce a karanta Fatiha kaɗai ta isa. Da tunda su suna ganin tunda Aisha tana shakkun an ma karanta Fatiha to bai kamata a ƙara ba akan Fatiha ko? Allah yi wa malaman Malikiya rahama. Amma ga hadisai sun tabbata manzon Allah yana karanta Fatiha da surori. Da haka sai a ƙala Malikiya ayi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ana Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qara'a fi rak'atay al-fajr. Lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi karatu a cikin raka'o'i biyu na alfijir. Ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad. Rahu Muslim, Muslim ya rawaice shi. To kaga wannan hadisin ya nuna ana karatu. Da haka fatawa ta Malikiya ta tashi cewa Aisha ta ce kenan Aisha tana son ta sifanta yanda manzon Allah yake sassauta sallolin. Kuma ita ma bata ce ba bai karanta Fatiha, an taba sallah ba karanta Fatiha. Dan ta nuna irin yanda manzon Allah yake sauƙaƙa su shine take cewa har tana maganin wai ya kau karanta Fatiha wajen yin su. To ga riwaya daga Abu Huraira ta tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu cikin su, ya karanta Fatiha raka'a ta farko sai ya karanta kulya, raka'a ta biyu ya karanta Fatiha sai ya karanta qul huwallahu ahad. Da kulya da qul huwallahu waɗannan surorin sun tattaro tauhidi, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta su. Kamar yadda yana karanta waɗannan surorin idan yayi raka'o'i na dawafi ko idan yayi raka'o'i idan yayi dawafi ya gama bayan kenan cikin raka'o'in dawafi ma yana karanta su. Haka ma yana karanta waɗannan surorin a sallan magariba. To bayan wannan akwai rewa da ta tabbatar da manzo Allah sallallahu a raka'atan al-fajr yana karanta qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum da qulu amanna billahi. To in ka dubi duk ayoyin zaka ga gaba ɗayan su ayoyi ne da suke zance akan tauhidi, su ne manzo Allah sallallahu alaihi yake karantawa. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam idza salla rak'atay al-fajr ittaja ala shaqqihi al-ayman. Rawahu al-Bukhari. Daga Aisha yadda Allah ta tabbata a gare ta tace annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan yayi sallah asuba, idan yayi sallah raka'o'i guda biyu na alfijir, ittaja ala shiqqihi al-ayman, yana gida a cagen shi na dama. Rawahu al-Bukhari. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla ahadukum ar-rak'atayn, idan ɗayan ku ya sallace raka'o'i guda biyu qabla salatu subhi, gabanin sallar asuba, falyattaji ala shiqqihi al-ayman, to ya gida a cagen shi na dama. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud da Tirmidhi wa sahahahu. Wannan hadisan guda biyu suna bayani akan wato kishingide bayan gama raka'o'i guda biyu na sallar abin nan raka'atan al-fajr. Yana idan mutum ya waɗannan sallolin, wannan hadisin ya ce to mutum ya kishingida a cagen shi na dama saboda manzo Allah sallallahu haka yake. Yanzu ne kenan sunna ne yin haka nan kin. Malamai suna da maganganu akan wannan kishingidan. Akwai malaman da suka ce dole ne in mutum yayi raka'atan al-fajr sai ya kishingida. Wannan malaman zahiriya kenan, su Dawudu Zahiri, su mazhaban su dole ne. Kawai da kaga masu a same ka kashi kishin gida, domin ya tabbata manzo Allah sallallahu yana yi. To akwai kuma malaman da suka ce a ba shari'an ta yin haka nan ba. Akwai ma wanda suka yi inkarin wannan kishin gidan, suka ce ba abu ba ne mai kyau. Ya za a same ka tsakanin sawun musulmi, wani na karatun Qur'ani, wani na nafila, kai kuma ka rahe rahe ga shi kishin gida. Dan haka an rawaito daga Ibnu Umar da Ibn Mas'ud suna kyamar wannan kishin gidan, suna ganin ba musulunci ba ne ba, babu wani dalili na mutum ya zo ya kishin gida.
Akwai kauli na uku, su ne malaman da suka ce mustahabbi ne, su ne wannan kuma shine mazhabar Hanabila da wato Shafi'iyya, cewa mustahabbi ne, an so mutum yayi haka nan kin. Akwai kauli na huɗu, su ne malaman da suka ce wannan kishingidan bayan raka'atan alfajar suka ce matsayin halal yake, kenan an bar shi mutum yana da zaɓi, in ya ga akwai buƙatar yayi, in kuma ya ga babu buƙatar yayi ba sai yayi ba. Suka ce ai dalilin da yasa manzo Allah sallallahu yake yi, domin yana yin salloli cikin dare, yana salloli har diga-digan shi suna cagewa, to wannan wato gajiyar da yake na sallolin dare shi yasa da yayi wanda alfijir ya bullo yayin wannan raka'o'in guda biyu, to sai dan kishin gida kaɗan. Shi ko kai gobe ka sami irin wannan, ya zama kaya na filfili ka gaji sosai, alfijir ya keto sai kai raka'a biyu, to in ka kishin gida ba laihi ba. To amma dai ba daidai ba ne abin da wasu almajirai suke yi, da sun je sun karanto hadisin nan to nan masallaci an shiga uku. Na haka wannan masallaci kawai zaka tarda shi sawun gaba ya hana kowa wali, ya zo ya kishin gida kana jiran ka taba shi ya karanto ma hadisi, ya ce annaba haka ne yake. Eh, to wannan kuskure ne. Wannan an sha samun ƙalubale, har ma faɗa an shayi da ɗalibai bisa kan wannan, da mutum ya je ya karanto Bulugul Maramin shi, ya karanto wani hadisin shi ne yake magana haka, kawai sai ya zo ka tarda shi ya yi rashe rashe, yana ta muzurrai, yana jiran waje ce mashi bai daidai ba, kowa zai taba shi a yi bala'i. To ka gani ko da ma a ce sunnar annabi ce, in dai zamana tana janyo hada cikin masallaci, ai baranta ya hinta. Balantana ma malamai suna maganganu akan ta, wasu ma suna inkari daga cikin sahabbai. To don haka wannan shine hadisan da za mu tsayawa a kansu, domin hadisi na gaba kai tsaye zai ci gaba da bayanin wasu kalolin na filfilin, su ne na filfili na dare. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya ba mu ladan shi. Kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, musu na mun so mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.